Bayan ta mutu ne, sai bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, ko ma menene, bayan ta mutu ne, santa ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne.
Kyakkyawan zato da muke da shi akan wannan kamfani shine babban dalilin da ya sa muka nemi wannan dama.
Haka ake so al'umma su ringa yi a rayuwa.
Muna taya ku murna na samun hulɗa da mu da kuka yi.
Muna godiya da wannan dama da aka bamu, duk da dai mun san cewa ba wayo ko gogewar mu ce ta sa aka bamu wannan dama ba.
Eh, haka ne. Domin gaskiya akwai kamfanonuwa da yawa wanda suke neman irin wannan damar ba su samu ba. To amma shi wata wannan damar akwai sharuɗa a cikinta da yawa. A yadda wannan masana'anta ta saba bayar da aiki, to tana da tsari na irin kalolin hotunan da take buƙata, ko ba haka ba? So don haka hotunan ya zama cewa ba ma son tsofaffin hotuna.
Alhaji, wannan ai mai sauƙi ne, kuma mu dama abin da muka shiri za mu batta a nan, in ya so sai ku ɗauki duk abin da kuke buƙata.
No, da muna ba wa kowa dama, ba wai don mun baka aiki sai mu ce lalle sai ka zo ka yi hoto a inda muke ba. Muna ba mutane dama su ji a inda suka fi so domin su samu chance na yadda za su yi hotunan su yadda suke so, amma dai muna son hotuna mai kyau.
A ina aka samu sababbin hotunan Aisha mai barkono?
Ya aka wannan kwangila ba tare da na sani ba?
Tabbala, ta gashi.
Zo, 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 Abba.